Amma fata na da addu'a na shine duk shugabannin adawa, mai girma Atiku Abubakar, mai girma Peter Obi, Rotimi Amaechi, Rauf Aregbesola, kai duk ma shugabannin adawa gaba ɗaya. Fata na shine su zo mu shiga jam'iyyar SDP, mu sake yin wata APC ɗin. Abin da ke ɓata min rai, ba ma da na sani ba ne, shine gwamnatin da muka ba goyon baya, wanda muke da yaƙinin za ta yi tasiri, za ta yi abin kirki, domin duba abin da Tinubu ya a Lagos. Muka ce duk da matsalolin shi, duk mun sani cewa ai Chicago da me, duk wayannan abubuwan, kowa yana da ɗan yana da masafiya, amma muka ce, look, in dai zai irin aikin da ya gyara Lagos a Najeriya, alhamdulillah, mu ba shi goyon baya.
Kuka rufe idon.
To ya kasa, ya gaza.
Kana kan bakanka na wannan magana babu wani dattijo a arewa?
A'a, ba cewa na yi babu wani dattijo a arewa ba. Mutane, na san mutanen da nake magana. Ba dattijai ba ne, 'yan siyasa ne. Kuma kuɗi suke karɓa su bi wannan ɗan takara ko su bi wannan jam'iyya. Ba don Allah ba, ba don arewan ba. Ni na sani.
Sartsan harshe ne kenan.
Ka gane? Eh, ka gane ko? Now, a lokacin ne magana na shekara na 62. Ko ina a duniya wanda ya kai shekara 62 ya zama dattijo. Dan kai shekaran ka 80, ni ba dattijo ba ne, kai ne dattijo. Kuma ni na fi ka gaskiya a area biyu. Na farko, ni na yi na ba da kai na ma al'umma su zaɓe ni, su ban ƙuri'a. Kai baka taɓa yi ba, baka iya ba, baka taɓa cin zaɓe ba. Kai ne kawai ka ce kai shugaban arewa ne, wa ya sa ka, wa ya zaɓe ka?
Baka tunanin sun hango?
Ko? Ina zuwa, ina zuwa. Na biyu, na yi aikin gwamnati. Kai wasunsu sun yi, na san abubuwan da suka yi aikin gwamnati. Don da wayanmu suka yi. Na yi aikin gwamnati kuma ni na san yadda na yi ƙoƙarin riƙe gaskiya a aikina da kuma advancing interest ɗin arewan da suke magana. Sai ka fito ka ce a'a, abin in dattijan arewa ne tsakaninsu da Allah na gaskiya, ai ya kamata su tsaya su ce gaskiya bayan shekara 4 na shekara 8 na Buhari mulki ya koma kudu. Haka dattijan arewa zai tunani.
To amma ka san an ce shi dattijo yana da hangen nesa. Baka tunanin wannan abin da kake da na sani suka hango?
Ba abin da suka hango, dan Tinubu ba su kuɗi ba ne lokacin da sun canza sun ce a yi shi.
To yanzu kana
Mun san halin su, mun san su sarai.
To yanzu ka shiga jam'iyyar SDP, baka tunanin kana buƙatar su?
Wallahi ni al'umma nake buƙata. Yi magana.
Za ka yi takara?
Ban sani ba. Ai ba ni ne zan ce zan takara ba. Jam'iyya ce da mutane su ne za su ce ka zo kai takarar wannan ko wannan, ko takarar da na yi na baya na gwamna, ai mutane ne suka je suka samu Buhari suka yi convincing ɗin shi, shi ya kira ni ya ce ka je kai takara, kuma ni ban ma so in yi ba, domin ni ban taɓa takara, ban iya ba.
Wataƙila tsohon mataimakin shugaban Najeriya Alhaji Atiku Abubakar na ciki. Ana ganin cewar a baya kamar kai masa butulci irin na siyasa. Yanzu kuma sai gashi ana ganin ku a tare haka.
Well, Vice President Atiku Abubakar mun yi aiki da shi, mun yi aiki kuma na ji daɗin aiki da shi, kuma I believe ya yi babban gudunmawa a shugabancin Najeriya. Amma ni ban taɓa mishi wani butulcin siyasa ba, because siyasa wata haɗa mu, aiki ya haɗa mu. Amma a cikin aiki idan na ga yayi ba daidai ba, ko shi wane ne, zan gaya mishi.
Kamar ana
Na gaya ma Buhari, na rubuta mishi, kuma na gaya mishi mani da baki, kuma da muka kasa yadda da juna kan maganan canza kuɗi, na kai shi kotu, na gaya mishi.
Yanzu alaƙa ku da Atiku tana nan daram kenan.
Ni kamar yadda na gaya maka, mutane ne suke fitowa suna cewa Atiku an butulce shi, me wani butulci aka yi mishi?
Kamar ana tunanin an yi amfani da kai lokacin Obasanjo an kuntata masa.
Lokacin da ya samu matsala da shi da shugaba Obasanjo, mu mun zauna dukanmu masu aiki da Obasanjo, mun tsaya mun duba all the facts, wane ne ya fi gaskiya, muka ce Obasanjo ya fi gaskiya. Ba maganan arewa ba ne ko kudu, Obasanjo ya fi gaskiya. Amma wannan ba siyasa ba ne, maganan wurin aiki ne. Kuma mun gaya mishi, kuma ya san dalili. Kuma yau ni da Atiku ai muna tare. Idan da haka ne halina, me yasa yanzu muke tare? Ya san gaskiya.
Akwai yiwuwar Atiku zai koma SDP kenan.
A wannan sai ka tambayi Atiku. Amma fata na da addu'a na shine duk shugabannin adawa, mai girma Atiku Abubakar, mai girma Peter Obi, Rotimi Amaechi, Rauf Aregbesola, Kai duk ma shugabannin adawa gaba ɗaya, fata na shine su zo mu shiga jam'iyyar SDP, mu sake yin wata APC ɗin, amma ba tare da an yi maja ko an rajistan sabon jam'iyya ba.
Daga ƙarshe, idan muka koma jihar ka, sai gashi kai da Malam Uba Sani an ji ku. Me ya faru?
To, ina jin Uba Sani ya kamata ka tambaya, domin ni da na gama gwamnan jihar Kaduna, tun ma kafin gama na gaya mishi cewa na gama, ba ruwana da kai. Ban hana ka ki neme ni ka nemi shawara ba in kana so, amma kar ka zo ka ce min in baka kwamishina ko in baka kaza, ba ruwana. Na gama aiki na, nauyin wannan da alhakin mutane da na ɗauka, gara in tsaya in ta istighfari ko in nemi yafiyansu, ba zan shiga in ɗauki nauyinka ba, ka je ka ɗauki nauyinka. Na ce masa Kaduna ma ba ma zan shigo ba sai bayan watanni ko shekaru. Saboda haka na bar shi. Ni ba godfather ba ne, ban da interest. Ba na son nauyin.
Wasu na tunanin ma kamar ko so kake kai ta juya akalar Kaduna daga Abuja.
Ya faɗa.
Shi yasa aka samu wannan.
A faɗin me? Ko waya ban ma Uba, ba ruwana da shi.